Daga cikin mafarkai da ake yawan tambaya ta akan su akwai mafarkin jaki. Shima yana daga cikin ɗaya daga cikin mafarkai da ake yawan yin su, kuma ana yawan yi min tambaya akan su. Saboda haka ga taƙaitaccen bayani na tattara mana dangane da shi mafarkin jaki, meye ma'anarsa, me yake nufi, kuma yaya malamai suka fassara mafarkin jaki a cikin bacci. Muna farawa da bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darussan mu na fassarar mafarki. Al'allama Ibnu Sirin rahimahullah ya ce shi ganin jaki a bacci wato yakan yi nuni a bisa rabon mutum. Afwan, yau mun gaji, ina jin bacci sosai. Saboda haka yakan yi nuni a bisa rabon mutum da kuma matsayinsa. Duk abunda ka gani a tattare da jaki na siffofi mai kyau ko mara kyau, to ana fassara wannan a bisa rabon ka. Idan kaga jaki ƙosasshe wanda yake abin yi wa ado, mai kyan tafiya, to wannan yana nuni rabon ka ne, yadda rabon ka yake, yadda zai zo maka, rabon ka zai zo maka cike kuma a yanayi wanda ake so, ake buri, ake fata. Saboda haka abin murna ne. Kamar yadda idan kaga makyarara, wato ƙarmasasshe kenan a wata Hausar, ko a ce ramamme mummuna, to wannan shima yakan nuna irin rabon da kake da shi wanda zai zo maka. Ana ƙin kukan jaki a mafarki, ba'a son sa, saboda faɗin Allah ta'ala: "Inna ankaral aswati la sautul hamir." Saboda haka sauti ne abin ƙi, to har a mafarki ana ƙin muryan jaki. Akwai abunda take nunawa, za mu ji nan gaba kaɗan. Shekun Nabulisi rahimahullah ya ce mafarkin jaki yakan yi nuni a bisa khadimi, mai ma hidima kenan, ko almajirin gida, ko matarka, ko ɗanka. Kamar yadda mafarkin jaki yakan iya nuni a bisa tafiya. Saboda faɗin Allah: "Kamathalil himari yahmilu asfara." Duk wanda zai tsaya kuma da hidimar mutum, bawa ne ko ɗa ko hadimi ko mata, ko wanda zai aiki cikin harkokin ka na samu a ƙarƙashin ka, to jaki yakan ɗauki wannan ma'anar, domin shima ai abunda ake yi da shi kenan, hidima yake ma, ya ɗaukan ma kaya, ya ɗauke ka a cikin hidimar ka da hidimar kasuwancin ka da shauransu. Kuma shi jaki ɗin yakan iya zuwa ka gan shi a mafarki, amma labari yake bayarwa a bisa motar ka ko babur ɗinka ko keken ka, sai a nuna ma shi a siffar jaki. Saboda haka shi Ibnu Sirina rahimahullah yana ganin mafarkin jaki in dai mai kyau ne jakin, to ba wata dabba ma da ta kai jaki alheri a cikin mafarki. Yace kuma mafi kyan wanda ake so a gani a mafarki babu kamar baƙin jaki. Me yasa? Saboda shi jakin yakan yi nuni a bisa rabo na mutum kenan. Kamar yadda ƙosasshen jaki muka ce shine yake gwada rabon ka, wato zai zo maka cikin wadata da yalwa. Kuma ƙosasshen jaki yakan nuni ɗaukaka da samun dukiya cikin farin ciki da samun yalwa. Kuma kaga jaki yana tafiya normal mai kyau, to wannan shima samun amfani ne. Samun amfani ne. Dan haka abunda ba'a so, ba'a son makyararren jaki, kaga zai iya nuna akasin abunda mai ƙoshi ya nuna kenan, kaman talauci. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda muka ce, shi muryan jaki ita ce ba'a so.
Muryar jaki takan yi nuni a bisa wato aljanu kenan, akwai aljanu a gurin. Domin in ba a manta ba, in aka ji kukan zakara ana addu'a kamar yadda hadisi ya koyar, aka yi riwaya ko idan aka ji kukan zakara ya ga mala'ika, kamar yadda shi kuma jaki in yayi kuka ya ga shaiɗan ne. To in kai mafarki jaki yana wannan kukan nashi, to ana sanar da kai cewa akwai shaiɗan a gurin. Saboda haka ko akwai shaiɗanu a gurin, ko da a gidanka ne, sai ka tashi ka yi maganin shaiɗanu. Hawansa shi ma abun alheri ne, amma idan yayi tafiya mai kyau ba tare da tafiya wadda zata kada kai ko tafiya wadda take cikin firgici ba, to shi ma wannan yana nuni a bisa rabo-rabo da yawa da za su zo maka. Saboda haka amma ba a so a ce ka hau jaki bai tafi ba sai da duka, to wannan shi ma ba a so. Saboda haka matafiyi kuma yayi mafarki cewa gashi a doki, to wannan yana nuni kana halin tafiya sai kai bacci, da kai bacci sai kai mafarki da jaki, to wannan yana nuni alkhairi ne zai zo maka, amma kuma zai ɗan yi jinkiri, ba zai zo da wuri ba alherin shi ma. Saboda haka wannan duka yana daga cikin bayanai da suka yi dangane da shi hawan jaki. Saboda haka abin da kawai ba a so ya zama ba a cikin firgici ake ba ko a cikin razani. To cin naman sa fa ko kuma shan nonon sa, to ba a son shan nonon sa. Yakan iya ba da labarin rashin lafiya, amma rashin lafiyar ƴar ƙarama wadda za a warke cikin sauri. Shi nonon jaki. Saboda haka naman sa kuma shi ma cin dukiya ne wadda take sa ladanka yake tauyewa. Ladanka yake tauyewa. Wasu kuma suka ce a'a, kana yin giba ne. Cin naman jaki kana yin giba, kana yi da mutane ko kana yi da matarka, wa iyazu billahi, ko kuma kana yi da ƴaƴanka ko kuma wasu ma'aikatanka, yaranka na kasuwa. To shi kuwa dafaffen naman sa wannan in ka ci ɗanye kenan. Shi kuwa dafaffen wannan kai tsaye kana cin wato dukiyar haram ne, ana sanar da kai kana cin dukiyar haram. Saboda haka sai a yi taka tsantsan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.